Su waɗannan da ba sa son Hizba, wanda kuma a cikin kowace gwamnati ana samun su, sai suka ɗebi waɗannan bidiyo suka ajiye. Lokacin gwamna yana ta harkar shari'a, bai hankalinsa bai ma zo kan abin da ake ciki ba, sai suka ajiye. Sai da muka operation ɗin kama Murja, a gane, aka kai ta kotu, suka je prison, suka yi prison break, suka fidda ita, suka yi waɗannan abubuwan da suka Yawwa, suka fidda ita.
Prison break.
Ana cikin wannan abin Kano ta dame. A lokacin kuma sai suka tura gwamna ya tafi aikin, ya tafi umara, sai suka tura masa wannan bidiyon na can baya na wancan
Na operation ɗin da aka yi
na operation ɗin da aka yi, suka tura masa wannan. Ashe duk abin da muke turawa na kirki da muke ta yi da neman abubuwa, gwamnati ya kaza ta kaza, ba a tura masa ba, sai aka tura masa wannan. To a matsayinka na shugaba, a tura maka wani bidiyo kuma an gutsire wani gurare an nuna maka ana dukan jama'a, dole hankalinka ya tashi. Kuma Hizba ka san ba irin aikin da take kenan. Mu kaga an faffasa mana kai, an jijji rauni. Akwai na ɗauko maka wani bidiyon ka ga na 'yan Hizba an faffasa musu kai.
Su ma da an ji musu rauni.
An jijji musu rauni, wasu sai da muka je aka yi musu ɗinki aka jini yana zuba. Amma sai na ce ka a nuna wannan saboda iyalansu hankalinsu zai tashi, mutanen gari kuma za su ji haushi, wataƙila su ce sai su rama ma wa'in Hizba ɗin. Sai muka ɓoye wannan. Su kuma sai suka fidda wancan, sai suka dinga tura gwamna, mun san jawabin da suke masa, har suka ɗora shi akan wannan.
Ya tunzura.
Ya tunzura. To a lokacin kuma shi dai Allah ya hakan za ta faru, da kamata ya sai ya kira ni. Malam Daurawa, kaza kaza yana faruwa Hizba. Ka gani, sai in je in masa bayani. Ko ya ce SSG je ka zauna da malam. Ko chief of staff je ka zauna da malam. Ko deputy gwamna
A tattauna dai da malam.
je ka zauna da malam a ji me ya faru, me yake faruwa a Hizba. Tunda ni ne wakilinsa, ni ya naɗa a Hizba. Ni ya kamata in akwai gyara a Hizba, ni ya kamata ne.
Kai tsaye kai ya kamata.
Yawwa, sai a neme ni a ce to malam, kaji a kaza yana faruwa a Hizba, sai in ce to, sai in je in tattaro report. Sai in duba, eh lalle an samu wannan kurakurai, kuma insha Allah za mu gyara. Kowace hukuma yanzu kwanan aka jefa bam aka ƙone jama'a gaba ɗaya ba, soja ne kuma ƙwararru ma akan harkar tsaro, amma sun kai yan sanda aka ji sun kun sha sa rahoto anan an buge wani ya mutu, ko ɗan sanda ya harbi ya kashe wani. Hizba ko bata taɓa karya wani ba. Duk operation ɗin nan da muka yi kaba wani kafarsa ta karye. Duk operation ɗin nan da muka yi ba inda aka nuna wani jininsa ya zuba.
Sai dai ma ku da aka zubar da naku.
Sai mu da aka zubar da namu. Duk tunanin in an yi kaza kaza zai faru, amma ba wanda ya zo ya ce kafarsa ta karye dan Hizba ne ya karya.
Amma wancan abu.
So da haka da aka saki wannan
A'a, wancan prison break da kace an je an yi a da Murja. Shi ba a tura wa shi mai girma gwamna ya gani ya kuma ji rashin daɗi akan wannan ba ne?
To ai ba a tura masa ba.
Bai san an ma fadda ita ba kenan.
To mu sani ba, amma dai bai sanin ba tunda ya rantse mana sha bai sani. Ka kuma dole ka karɓi rantsuwarsa, karɓi uzurinsa. So da haka abin da ke so in ce maka shine wannan abu sai yayi munasaba da daidai lokacin da ake kes ɗin Murja, kuma sai aka ɗauko wancan tsohon abu da ya faru.
Aka zo aka yi wannan kullum.
Sai aka binne wancan da shi. Su kuma mutanen gari ga abin da yake damun su cewa an zo an yi kaza ɗin nan kaza, kowa yana jin zafi a ransa. Sai kuma aka ɗora gwamna akan wancan, kaga kenan kamar an so a haɗa rigima ne dama tsakanin Hizba da gwamna. Shi kuma da ya zo bai yi binciken nan ba, sai ya saki jawabinsa. So yana sakin jawabin kuma sai 'yan daudu jin wannan jawabi sai suka ga cewa ai yanzu Hizba ma ta karye, sai suka ɗauki makamai da sanduna suka kai a ofishin Mahari, suka faffasa ofishin Hizba, suka karya tutar.
Su ma mun samu rahoton To ca nake sun mai da kansu masu ɗabi'un mata, ina suka samu ƙarfin yin
To ai shi to ai to yayi to dama misali tunda yanzu ai sun samu power, tunda sun ji kamar jawaban Ya ɗan mara musu baya.
ya ɗan mara musu baya.
Saboda haka sai suka ɗauki makamai suka yi wannan. Wannan abu shi ya fusata. Na ga yanzu mu ɗan Hizban nan da muke ba da ranmu, muke ba da dukiyar, babu wani mutum da yake aiki wanda na sani tsakani da Allah irin ɗan Hizba. Saboda yau shekara 20, shekara 20 yau ana ba ɗan Hizba 10,000. Komai da ka shina na shekara 20 yanzu ba za ka sami shi da yake ba. Amma wallahi ni ba su taɓa zanga-zanga ba, ba su taɓa yin faɗa ba, ba su taɓa nuna damuwa ba, su taɓa zuwa sun ce mun malam dan Allah kawa gwamnati magana ta ƙara mana 10,000. 10,000 shekara 20 ake ba ɗan Hizba allowance 10,000.
Kuma bai taɓa yin kuka, bai taɓa nuna damuwa, bai taɓa nuna dama ba 10,000 ce take kashi ba. Ni ne ma da na zo lokacin da mai ya tashi ɗin nan, na ga wahalar da suke sha, ko kuɗin mota baya isa su, wannan na ce na rage musu kwana biyu biyu a sati. Su daina zuwa aiki kwana biyu biyu a sati saboda su ɗan samu relief. Amma wannan 10,000 ita ce ake ta tafiya a kanta duk waɗannan shekarun. Na hedikwata a ba su 15, na local gama a ba su goma goma.
To bayan wannan akwai rahotanni da suka zo mana cewar an yi zaman sulhu, an tattauna tsakanin kai da
Wani abin sanannen abu ne, kowa kai ma ka sani.
Eh, amma akwai tambayar da zan iya kare maka akan haka idan mun dawo kafin mu ji sakonnin masu sauraro. Amma masu sauraro da kan kuna da ƙarin tambaya ga bakon namu, kuna iya rubuto saƙon SMS ta lambar waya 07034943000, wato 070943000. Kafin mu ɗora yanzu bari mu ɗauki saƙonni daga sashen mata.